Shugaban ƙasa wa ya sa masa hannu har ya janye wannan tallafin man fetur? Ko kuma a kundin tsarin mulki yana da ikon kansa ne ya gudanar da abu, ya zantar da abu, su wa'annan zaure biyu su zira ido, su zama 'yan anshin shata, su zama 'yan abiyar rima a sha kiɗa?
Wasu na ganin tun gabanin ya ma hau wannan kujera ya bayyana wa al'ummar ƙasa ga abin da zai yi, kuma yanzu yake aiwatar da abin da dama ya yi alkawarin zai yi. Baka ganin kamar ya riƙe alkawari irin na siyasa?
To an ya faɗa ma al'umman ƙasa wanda ra'ayinsa irin ra'ayinsu ne. To ɗan jarida, sauran da irinmu irinmu wanda ra'ayinmu ba irin ra'ayinsa ba ne fa, yana da ikon yi ko kuma sai da yawon majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai? Shine mu abin tambayan mu da shi, wa'annan 'yan majalisar dattawa da wakilai me da su faɗa musu?
To amma wasu fa cewa suke me yasa kuke gujewa laifin gwamnoni ne da ake ganin su ma suna da ruwa da za su iya takawa na yayyafa ma wannan al'amari ruwa, amma ba kwa so a taɓa ɓangaren su sai wasu ɓangarorin siyasa na daban.
Sauran wanda bai ji ba bai gani ba. To ai ɗan jarida, an da ka fito da laifin gwamnoni kawai, ba wai din muna tare da gwamnatin jihar Bauchi ba, sai ka fito da sauran masu wakilai da kuma waɗanda aka ba su ragaman amanan al'umma. Yanzu an ka koma kan ministoci, wani rawa suka taka?
To amma wasu gani suke ai kuɗaɗen da ita gwamnatin tarayya take bayarwa walalitar asusun gwamnatocin jihohi suke sanya waɗannan kuɗaɗe, ina aka yi da su?
To yanzu ni tambaya na, a direwa da kake yi ma gwamnoni, ni kuma ina komawa wajen majalisa da kuma dattawa da wakilai, nawa ake ba su sabida 'yan ƙasa su masu ji? Ko wa'incan ɓangaren a kundin tsarin mulkin Najeriya ba su da amfani ne, sai a rufe ofis ɗinsu, a rufe kujerunsu.
An sha jiyo su suna cewa suna su wakilci ne su karɓi buƙatunku su isar muku a ƙwarya ta majalisa.
To alhamdulillahi, don kare ya ce ana biki ya ce mu gani a gidanmu, mu ba mu gani ba kuma ba mu ji ba. Ko da da mu ji mu gani mai adalci, an samu wakili ɗaya daga Maiduguri wanda 'yan ƙasa ta suna masa addu'a, suna masa son barka. An samu sanata namu a Central Zone wanda ya tsaya ya yi magana a irin tushe da aka yi na kuɗi, wanda kuɗin da ta amfani kudanci ne, arewa bata san ana yin wannan abin ba. Wani ci gaban dimokuraɗiyya na gwamnatin tarayya arewa ba su gani a ƙasa ba. Ya yi magana, aka ce an dakatar da shi na shekara guda, aka dawo aka ce wata 6, aka dawo aka ce wata 3. Duk da yake majalisar nan na dattawa da wakilai 'yan arewa ne suka fi yawa, me amfanin wa'annan kujerun a majalisar dattawa da majalisar wakilai? Sun je ɗumama kujeru ne, ko kuma sun je su zama 'yan kallo ne, ko kuma su zama 'yan anshin shata, ko kuma su zama 'yan abiyar rima a sha kiɗa?